Kamar yadda dai an ka saba.
Shehu ya ce kamar da dai an ka saba.
Ko yau muna godiya ga Allah.
Ko yau muna godiya ga Allah.
Da yake ko yau muna tare da wasu baƙi.
Da yake ko yau muna tare da wasu baƙi.
Muridan Shehu.
Muridan Shehu.
Waɗanda sun ka fito daga wurare daban-daban.
Waɗanda sun ka hito daga wurare daban-daban.
Daga garuruwan Bauchi.
Daga garuruwan Bauchi.
Da kuma Jigawa.
Da kuma Jigawa.
Da kuma Kano.
Da kuma Kano.
To dukkaninsu dai.
To Shehu ya ce dukkaninsu dai.
Kuma ƙarƙashin jagorancin Malam Salihu.
Kuma ƙarƙashin jagorancin Mallam Salihu.
Muna yi musu barka da zuwa gaba
Shehu na musu barka da zuwa ga baki ɗaya.
Kowane ɗaya daga cikinsu.
Kowane ɗaya daga cikinsu.
Kuma muna addu'a.
Shehu kuma yana addu'a.
Yadda Allah ya kawo su lafiya.
Yadda Allah ya kawo ku lafiya.
Allah ya ba su sirrin wannan ziyara da sun ka kawo.
Allah ya ba su sirrin wannan ziyarar da sun ka kawo.
Da kuma dukkanin falalar da aka nema a cikin wannan ziyara.
Da kuma dukkanin falalar da ake nema a cikin ziyara.
Kuma Allah ya mai da su gidajensu lafiya.
Kuma Allah ya mai da su gidajensu lafiya.
To hakika
Shehu ya ce haƙiƙa wa'yanga bayan Allah
waɗannan bayan Allah sun kawo wannan ziyara.
Da sun kawo ga ziyara.
To sun kawo ziyara ne.
To sun kawo ziyara ne.
Saboda Allah.
Saboda Allah.
Kuma a cikin Allah.
Kuma a cikin Allah.
Saboda sun fito daga wurare masu nisa.
Saboda sun fito daga wurare masu nisa.
Kuma duk da kasancewa.
Kuma duk da kasancewa.
Halin da ake ciki.
Halin da ake ciki.
Na tsadar rayuwa.
Na tsadar rayuwa.
Kuma tsadar abubuwa.
Kuma na tsadar abubuwa.
To duk da haka saboda himmarsu.
Duk da haka saboda himmarsu.
Da kuma soyayyarsu da Shehu.
Da kuma soyayyarsu da Shehu.
Bai hana su yin ƙoƙari ba.
Bai hana su yin ƙoƙari ba.
Kuma duk da yake mun san cewa ba mutane ne masu wani ƙarfi ba.
Kuma Shehu duk da ya ce duk da muke an san mutane ne ba waɗanda ba masu wani ƙarfi ba.
Amma saboda himma.
Amma Saboda himma.
Bai hana su sun ka yunƙura.
Bai hana su sun ka yunƙura.
Sun ka yi wannan ziyara ba.
Sun ka yi wannan ziyara ba.
Kuma mun san irin ƙoƙarin da sun ka yi.
Kuma Shehu ya san irin ƙoƙarin da sun ka yi.
Da kuma irin hidimar da sun ka yi.
Da kuma irin hidimar da sun ka yi.
Kafin Allah ya kawo su nan inda suke.
Ta har Allah shi kawo su nan inda suke.
Wannan.
To wannan.
Sai dai mu gode ma Allah.
Shehu ya ce sai dai mu gode ma Allah.
Saboda duk abin da mutum ya ciyar.
Saboda duk abin da mutum ya ciyar.
Na dukiyar shi.
Na dukiyar shi.
Wajen hidima ta Allah.
Wajen hidima ta Allah.
To bai yi hasara ba.
To bai yi hasara ba.
Sannan kuma.
Sannan kuma.
Wallahu yudha'ifu liman yasha.
Wallahu yudha'ifu liman yasha'u.
Wallahu wasi'un alim.
Wallahu wasi'un alim.
Shi Allah yana lullunka ma duk wanda ya ga dama.
Shi Allah shina lullunka ma duk wanda ya ga dama.
Kuma Allah ko da ma mai yalwaci ne.
Kuma ko da ma shi Allah mai yalwanci ne.
Saboda haka.
Saboda haka.
Allah ma na lullunka ma duk wanda ya ga dama.
Allah na lullunka ma duk wanda ya ga dama.
Ballantana wanda ya ci da dukiyar shi.
Ballantana wanda ya ciyar da dukiyar shi.
Bisa ga hanyar ta Allah.
Bisa ga hanyar ta Allah.
Kuma dan neman Allah.
Kuma dan neman Allah.
To muna da tabbaci insha Allah.
Shehu na tabbaci insha Allahu.
Duk hidimar da sun kai.
Duk hidimar da kun ka yi.
Allah zai lullunka musu ita.
Allah zai lullunka muku ita.
Nan duniya.
Nan duniya.
Da kuma lahira.
Da kuma lahira.
Kuma in Allah ya so.
Kuma in Allah ya so.
Duk ƙoƙarin ku.
Duk ƙoƙarin Da hidimar ku.
Da hidimar ku. Halara ta karɓe ta insha Allah.
Halara ta karɓe ta insha Allah.
Saboda haka.
Saboda haka.
Sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Sai dai Shehu ya ce mu ce muku Allah ya saka muku da alkhairi.
To zai magana kaɗan.
Shehu ya ce zai yi magana kaɗan.
Akan abin da aka akan magana akan arifi.
Magana akan arifi.
Ko kuma mu ce magana akan ma'arifa.
Ko a ce magana akan ma'arifa.
To shi ita ma'arifan nan.
Shi ita ma'arifan nan.
Ni a ita?
Menene ita?
Kuma ya aka samun ta?
Kuma yaya ake samunta?
Kuma yaya daidai wanda an ka ce ma'arifi ya kasance?
Kuma yaya a daidai wanda an ka ce ma'arifi ya kasance?
To kaga shi wannan kalma ta ma'arifa.
To kaga shi wannan kalma ta ma'arifa.
Ta keɓanci bayan Allah.
Ta keɓanci bayan Allah.
Musamman sufaye.
Musamman sufaye.
Waɗanda sun ka kama hanya.
Waɗanda sun ka kama hanya.
Ta neman sanin Allah.
Ta neman sanin Allah.
To su an ka jingina ma wannan kalma.
To su an ka jingina ma wannan kalma.
Saboda ni.
Saboda mi?
Saboda haƙiƙanin kalma shine ma'arifatul lahi.
Saboda haƙiƙanin kalmar shine ma'arifatul lahi.
Neman sanin Allah.
Neman sanin Allah.
Ko kuma sanin Allah.
Ko kuma sanin Allah.
To su Amma malamai na zahiri
To amma malamai na zahiri
ba a jingina musu wannan kalma ba.
Ba a jingina musu wannan kalma ba.
Saboda su suna sanar da mutane
Saboda su suna sanar da mutane sharuɗa da hukunce-hukunce da ƙa'idodi na Allah Ko na shari'o'in Allah.
sharuɗa da hukunce-hukunce da ƙa'idodi na Allah ko na shari'o'in Allah. To amma in kana so ka gane Allah,
To amma in kana son ka gane Allah,
ka san shi haƙiƙanin Allah,
ka san shi a haƙiƙanin Allah, to sai ka nemi ma'arifa ta Allah.
to sai ka nemi ma'arifa ta Allah. Shi yasa samun malami
Shi yasa samun malami na zahiri
na zahiri wanda zai koya maka yadda aka ibada,
da zai koya maka yadda ake ibada,
zai koya maka abin da a sharuɗa da ƙa'idodi,
zai koya maka abin da a sharuɗa da ƙa'idodi,
duk da yake wajibi ne,
duk da yake wajibi ne, haka kuma neman murshidi wanda zai janka ya sanar da kai Allah, ya sanar da kai halarorin Allah, Shi ma wajibi ne.
haka kuma neman murshidi wanda zai janka ya sanar da kai Allah, ya sanar da kai halarorin Allah, shi ma wajibi ne. To saboda haka ita kuma wannan ma'arifa
Saboda haka ita kuma wannan ma'arifa
to kogi ne mai faɗi ƙwarai da gaske,
wuri ne mai faɗi ƙwarai da gaske,
wanda yake duk yadda aka ganin ilimin zahiri yana da yawa,
wanda yake duk yadda aka ga ilimin zahiri yana da yawa, to ilimi na ma'arifa
yana da yawa, to ilimi na ma'arifa sai mu ce ma ya fi shi yawa,
sai mu ce ma ya fi shi yawa,
saboda sanin Allah
saboda sanin Allah
bai da iyaka, kuma babu mai iya gane shi gaba ɗaya,
bai da iyaka, kuma mai iya gane shi gaba ɗaya,
sai dai ka samu gwargwadon rabonka,
sai dai ka samu gwargwadon rabonka,
kuma gwargwadon abin da ka gane game da shi Allah nan,
kuma gwargwadon abin da ka gane game da shi Allah, to shi a gwargwadon rabonka, kuma shi a gwargwadon muƙaminka A wajen Allah.
game da shi Allah nan, shi a gwargwadon rabonka, kuma shi a gwargwadon muƙaminka wajen Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taqwa attaqwa hahuna, Sai yayi ishara da zuciyar shi.
ya ce attaqwa attaqwa hahuna, sai ya ishara da zuciyar shi. Tsoron Allah, manzo Allah ya ce yana nan cikin zuciya.
Tsoron Allah, Manzo Allah ya ce yana nan cikin zuciya.
Manzo Allah bai ce karatun Qur'ani ne ba,
Manzo Allah bai ce karatun Qur'ani ne ba, ko wani ilimi ba,
ko wani ilimi ba, to amma ya ishara da cewa yana nan dai cikin zuciya.
Amma yayi ishara da cewa shina ɗan cikin zuciya.
Ashe sanin Allah shi a tsoron Allah.
Ashe sanin Allah Shine tsoron Allah.
To shi yasa gwargwadon sanin ka da Allah,
Shi yasa gwargwadon saninka da Allah,
gwargwadon muƙaminka
gwargwadon muƙaminka A wurin Allah.
wurin Allah. To shi yasa sa neman wannan ma'arifat
To shi yasa neman wannan ma'arifat wajibi ne kowane musulmi, Da kowane musulmi.
wajibi ne ga kowane musulmi, ga kowane musulmi. Saboda haka shi ko wanda a arifi ba,
Saboda haka shi ko wanda arifi ba, Yaya ake so ya zama?
yaya aka son ya zama? To shi wanda a arifi,
To shi wanda arifi, na farko dai
na farko dai ya nemi ya san Allah,
ya nemi ya sa Allah,
bayan ya bi ƙa'idodi na Allah,
bayan ya bi ƙa'idodi na Allah, ya bi shari'a ta Allah, ya bi hukunce-hukunce na Allah, sannan kuma ya dawo
ya bi shari'a ta Allah, ya bi hukunce-hukunce na Allah, sannan kuma ya dawo ya nemi ya gano haƙiƙanin Allah nan,
ya nemi ya gano haƙiƙanin Allah nan,
ba wai hukunce-hukunce ne ɗaya ba,
ba wai hukunce-hukunce ne ɗaya ba,
ba ƙa'idodin da ya gina gindaya ɗaya
ba ƙa'idodin da ya shirsuwa ba, ba talittu ne ɗaya ba, ba halittun da ya yi ɗaya ba, A'a, shi dai Allah haƙiƙanin shi.
ba talittu ne ɗaya ba, ba halittun da ya yi ɗaya ba, a'a, shi dai Allah haƙiƙanin shi. To kaga ashe in ko har mutum ya yi haka nan,
To kaga ashe in ko har mutum ya yi haka nan,
to gwargwadon abin da Allah ya bashi,
to gwargwadon abin da Allah ya bashi,
to dole fa ana son ya aiki da shi.
To dole fa ana son shi aiki da shi.
Tunda ya riga ya koma cikin Allah,
Tunda ya riga ya koma cikin Allah,
to dole ko ayyuka ne
dole ko ayyuka ne su bambanta da wanda bai gano haƙiƙanin Allah ba.
su bambanta ga wanda bai gano haƙiƙanin Allah Saboda yanda da baka sadu da murshidi ba,
Da in baka sadu da murshidi ba, wanda zai nuna maka Allah ba,
wanda zai nuna maka Allah ba, to in ka tsaya ga iliminka na zahiri,
to in ka tsaya ga iliminka na zahiri, sai a ce maka dole ka yi imani, duk abin da ya same ka Allah ne, abin duk ka rasa Allah ne.
sai a ce maka dole ka yi imani, duk abin da ya same ka Allah ne, abin da duk ka rasa Allah ne. Kai ko wani ya ko wani abu ya baka,
Kai ko wani ɗauko wani abu ya baka, in an tambaye ka, in aka ce wa baka abin nan, Sai ka ce Allah ya baka shi.
in an tambaye ka, an ka ce wa baka abin nan, sai ka ce Allah ya baka. Akwai mai cewa kai ƙarya?
Akwai mai cewa ka yi ƙarya?
To kaga shi ko wanda bai da ma'arifa fa,
To kaga shi wanda bai da ma'arifa ha, in aka tambaye shi, to ka ce Allah ya ba mutum,
in an ka tambaye shi, an ka ce to ka ce Allah ya ba mutum, to.
Yaushe Allah ya bashi?
To yaushe Allah ya bashi?
Don an ga wanda ya bashi.
Don an ga wanda ya bashi.
Kaga nan sai a rasa gano hakikanin magana.
To ka ganin sai a rasa ganin ganowa haƙiƙanin Maganar.
maganar. To amma in ka samu ma'arifa ta Allah,
Amma in ka samu ma'arifa ta Allah, duk waɗannan hijabai ba za su kare ka ba daga gano haƙiƙanin abun daga Allah ne,
duk waɗannan hijabai ba za su kare ka ba daga gano haƙiƙanin tajallin Allah, haƙiƙanin tajallin na Allah.
Haƙiƙanin tajallin na Allah.
To saboda haka, shi arifi kowane lokaci ana son zuciya ce ta kasance
To saboda haka, shi arifi kowane lokaci ana son zuciyar shi ta kasance Cikin Allah.
cikin Allah. Babu wani abu da ka faruwa
Babu wani abu daga faruwa wanda zai kauce zuciya ta yi Daga Allah nan.
wanda zai kauce zuciya ta yi daga Allah nan. Komi daɗin abun nan, komi rashin daɗin shi, duk yadda tajallin ya zo, to ba zai kautar da zuciya ta yi
Komi daɗin abin nan, komi rashin daɗin shi, duk yadda tajallin ya zo, to ba zai kautar da zuciya ta yi ba Daga Allah nan ba.
daga Allah nan ba. To sannan kuma, musamman kowane lokaci akwai mai wannan zamanin,
Sannan kuma, musamman kowane lokaci akwai mai wannan zamanin, wani bawa Allah wanda Allah ya ba sirri Na gane shi.
wani bawan Allah wanda Allah ya ba sirri na gane shi. To shi wannan bawan Allah, shi wani ya ce masahibul lokaci.
To shi wannan bawan Allah, Shi ne wali yake ce ma sahibul waqt.
To duk mai son ya samu cikakken sirrin Allah
To duk mai son ya samu cikakken sirrin Allah a cikin zamanin nan, To dole ya neme shi.
cikin zamanin nan, dole ya neme shi. Saboda ba a sanin Allah
Saboda ba a sanin Allah Sai ta hanyar mutanen Allah.
sai ta hanyar mutanen Allah. To in ya neme shi, kuma ya bi hanyar da ya aza shi gare ta,
To in ya neme shi, kuma ya bi hanyar da ya aza shi gare ta, to zai samu asrarai na Allah da na halarorin Allah Gabaki ɗayansu.
to zai a samu asirarai na Allah da na halarorin Allah gabaki ɗayansu. To yanzu da yake Allah ya kawo mu
Yanzu da ke Allah ya kawo mu cikin halara ta biyar, wadda take cikin tajallinta muke yanzu, to wajibi ne
a cikin halara ta biyar, wadda take cikin tajallinta muke yanzu, to wajibi ne ga duk mai neman ya gano haƙiƙanin sirrin Allah
da duk mai neman ya gano haƙiƙanin Allah da ma'arifa ta Allah a cikin wanga zamanin, to ya neme shi, kuma ya nemi sirrin nan Gare shi.
da ma'arifa ta Allah a cikin wannan zamanin, to ya neme shi, kuma ya nemi sirrin nan gare shi. To shi ɗaya zai sa ya samu wannan sirrin a cikin wannan zamani da muke ciki.
To shi ɗaya zai sa ya samu wannan sirrin A cikin wanga zamanin da muke ciki.
Saboda kamar yadda Shehu ke cewa,
Saboda kamar yadda Shehu ke cewa, shi arifi a cikin kowane hali yana cikin Allah, bai taɓa hita Daga cikin tajalli na Allah.
shi arifi a cikin kowane hali yana cikin Allah, bai taɓa hita daga cikin tajalli na Allah. To saboda haka, yanzu da muke cikin wannan halara ta biyar,
To saboda haka, yanzu da muke cikin wanga lokaci na halara ta biyar, ita ce halara ta Qudusiyya, kuma ta Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
ita ce halara ta Qudusiyya, kuma ta Maulana Shehu Aliyu, To cikinta aka gano haƙiƙanin asrarai
To cikinta ake gano haƙiƙanin asrarai tun daga na musulunci
tun daga na musulunci har na ɗariƙar Tijjaniya, har na faila, kuma a shigo cikin ita halarar ta Qudusiyya, ta Qudusiyya da kanta.
har na ɗariƙar Tijjaniya, har na faila, kuma har a shigo cikin halarar ta Qudusiyya Da kanta.
To kuma za ka samu isharori
Kuma za ka samu isharori daban-daban A cikin wannan halarar.
daban-daban a cikin wannan halara. To saboda kowane tajalli,
Saboda kowane tajalli, abinda aka mala shi shine a ga halarorin nan guda biyar Sun kammala cikin shi.
abinda aka kamala shi shine a ga halarorin nan guda biyar sun kammala cikin shi. Kamar yadda muka faɗi ko da yaushe,
Kamar yadda Shehu yake faɗi ko da yaushe, daga shika-shikan musulunci Sun kammala guda biyar.
tun daga shika-shikan musulunci sun kammala guda biyar. Salloli na farilla su ma sun kammala guda biyar.
Salloli na farilla su ma sun kammala guda biyar.
To duk haka sauran asrarai
To duk haka sauran asraran na Allah suke kammala idan an same su don sun ɗauki tajalli na halarorin Allah Guda biyar gabaki ɗaya.
na Allah suka kammala idan an same su sun ɗauki tajalli na halarorin Allah guda biyar gabaki ɗaya. To yanzu misali, mun ka koma cikin Qur'ani,
Shehu ya ce misali, idan ka koma cikin Qur'ani,
a cikin lokacin da Annabi Ibrahim
lokacin da Annabi Ibrahim
ya nemi Allah ya gwada mishi yaya ya karaya matacci,
ya nemi Allah ya gwada mashi yaya yake raya matacce, kamar yadda Allah ya ce, Iz qala Ibrahim rabbi arani Kaifa tuhil mauta.
kamar yadda Allah ya ce, Qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhil mauta. Lokacin da Annabi Ibrahim ya roƙi Allah,
Lokacin da Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, ya ce ya Allah a gwada mini Yaya kake raya matacce.
ya Allah ka gwada mini yaya ka karaya matacce. To Allah ya ce, qala afalam tu'min?
To Allah ya ce, Qala afalam tu'min?
Ya Shi Allah ce, shin baka yi imani ba?
Allah ya ce, shin baka yi imani ba?
Ya ce a ƙala lakin walakin bala walakin liyatma'inna qalbi.
Ya ce bala bale Walakin la yadama inda qalbi.
Walakin liyatma'inna qalbi. Ce a yayi amma dan ya samu natsuwa a cikin zuciyarsa.
Ya yi imani amma dan dai ya samu nutsuwa a cikin zuciyar shi.
To Allah ya umarci Annabi Ibrahim
To Allah ya umarci Annabi Ibrahim
da ya samu tsuntsaye guda huɗu.
Da ya samo tsuntsaye guda huɗu.
Allah ya ce fa khuz arba'atan min ad-dayr.
Allah ya ce fa huz arba'atu min ad-dayr.
Sannan Allah ya umarce shi ya cakuɗe naman su, ya haɗe su.
Kuma Allah ya ce ya umarce shi ya cakuɗe naman nasu.
Sannan ya aza kowane ya raba su kashi huɗu.
Sannan ya aza kowane Ya raba su kashi huɗu.
Ya aza kowane bisa dutse guda.
Ya aza su kowane bisa duci ɗaya.
To kaga nan
Kaga nan
ishara ce babba.
Ishara ce babba.
Saboda mi?
Saboda mi?
Kaga wannan halara ta ubudiyya.
Kaga wannan halara ta ubudiyya.
Wannan Annabi Ibrahim na ishara da ita.
Wannan Annabi Ibrahim na ishara da ita.
To sannan magana ta yi tsakani ne da halara ta Allah.
Sannan Magana ne tsakani ne da halara ta Allah.
Ishara ce ga magana tsakanin halara ta ubudiyya
Ishara ce Ishara ce daga da magana tsakanin halara ta ubudiyya
da kuma halara ta qudusiyya.
Da kuma halara ta qudusiyya.
Saboda mi?
Saboda mi?
In mun ka koma ga hakikanin sirrin.
Shehu ya ce in an ka koma da hakikanin sirrin.
Saboda ita halara ta ubudiyya
Saboda ita halara ta ubudiyya tana mamakin wai ashe
tana mamakin wai ashe ana iya tasarrufi, ana iya raya dukkanin kowace, ana iya raya matacce.
Ana iya tasarrufi a raya kowane matacce.
Har yayi tasarrufi da dukkanin halarori guda huɗu.
Har ya yi tasarrufi da dukkanin halarorin guda huɗu.
To shine halara ta mai ishara.
To shine halara ta yi mai ishara.
Wa'annan tsuntsayen guda huɗu
Wa'annan tsuntsayen guda huɗu
suna muna ishara da halarori guda huɗu.
Suna yi muna ishara da halarori guda huɗu.
Shi kuma Annabi Ibrahim mai tasarrufi da su, shi ko a wannan matakin
Shi kuma Annabi Ibrahim mai tasarrufi da shi, shi kuma a wannan matakin
yana shi a bisa muƙami na halara ta biyar.
Shi an bisa makami na halara ta biyar.
To duk wanda bai san Allah ba,
To duk wanda bai san Allah ba, Shi a haƙiƙanin matacce.
shi a haƙiƙanin matacce. Saboda zuciya ta matatta ce.
Saboda zuciyar shi matatta ce.
Tunda babu Allah a cikinta.
Tunda babu Allah a cikinta.
To wanda ko ya samu Allah, zuciyar shi za ta rayu.
To wanda ko ya samu Allah, Zuciyar shi za ta rayu.
To shi a haƙiƙanin rayuwa.
To shi a haƙiƙanin rayuwa kuma.
To wanda a cikin halara ta biyar,
To wanda a cikin halara ta biyar,
to shi yana iya tasarrufi
shi yana iya tasarrufi da dukkanin halarori, halarorin nan guda huɗu Ga baki ɗayansu.
da dukkanin halarori halarorin nan guda huɗu gabaki ɗaya. To wannan ba ƙaramin falala ce ba
To wannan ba ƙaramin falala ce ba wadda Allah ya yi ma ƴan halarar kudusiyya.
wadda Allah ya ma 'yan halarar kudusiya. Sai su gode ma Allah
Sai su gode ma Allah
akan wannan babban ni'ima
akan wannan babban ni'ima wadda Allah ya yi muna.
wadda Allah ya yi mana. Saboda haka mu gaba ɗaya rayuwarmu,
Saboda haka Shehu ya ce mu gaba ɗaya rayuwarmu,
wanda duk a cikin halara da gaske
wanda duk a cikin halara da gaske bai da kewa Ko da ta sakan guda.
bai da kewa ko da ta sakan guda. Saboda babu sakan ko guda
Saboda babu sakan ko guda wanda yake shi ɗaya ba tare da halara ba.
wanda yake shi ɗai ba tare da halara ba. To wanda kuma a tare da halara,
To wanda ko duk a tare da halara, to babu sauran kewa a gare shi.
to babu sauran kewa a gare shi. Kuma dukkanin tajallola
Kuma dukkanin tajallola ga baki ɗaya bisa ga wannan sirrin suke tafiya,
gabaki ɗaya bisa wannan sirrin suka tahiya, kamar yadda Shehu ya shaya mana
kamar yadda Shehu ya sayi mu da bayani.
Amma in muka koma ga tajallin da muke ciki yanzu,
Amma in mun ku koma ga tajallin da muke ciki yanzu
na wanga zamani namu namu, don mu fahimci irin girman fallar da Allah ya mana
na wanga zamani namu, don mu fahimci irin girman falalar da Allah ya yi muna
da irin girman sirrin da Allah ya bamu.
Da irin girman sirrin da Allah ya ba mu.
Da farkon zamani, in ana so a isar da sako,
Da farkon zamani, in ana so a isar da saƙo, dole sai dai a rubuta wasiƙa a ba wani ya tashi ya tafi komi nisan wurin nan, ya tai ya kai wannan wasiƙar, Sannan a ga wannan saƙon.
dole sai dai a rubuta wasiƙa a ba wani ya tashi ya tafi komi nisan wurin nan, ya tafi ya kai wannan wasiƙa, sannan a ga wannan saƙon. Kaga ana cikin halara ta ɗaya.
Kaga ana cikin halara ta ɗaya kenan.
Da an ka samu ci gaba, Allah ya kawo ci gaba babba,
Da an ka samu ci gaba, Allah ya kawo ci gaba babba,
sai an ka samu wata na'ura
sai an ka samu wata na'ura Wadda ake ce ma fax.
wadda aka ce ma fax. In an ka rubuta wasiƙa,
Idan aka rubuta wasiƙa, sai a sa ta cikin injinin nan daga nan.
sai a sa ta cikin injimin nan Duk inda wani yake wanda adda shi,
Duk inda wani yake inda adda shi,
sai wasiƙan nan ta hita can gare shi.
Sai wasiƙan nan ta can gare shi.
Kaga an samu halara ta biyu.
Kaga an samu halara ta biyu.
Ana nan.
Ana nan.
Sai an ka samu telefon.
Sai aka samu telefon.
Wanda sai kowa na da shi gida ne.
Wanda kowa na da shi gida ne.
Sai a buga mu juna ana magana.
Sai a buga ma juna ana magana.
Kaga nan wannan sairi an shiga halara ta uku.
Kaga wannan sai da an shiga halara ta uku.
Sai an ka samu salula.
Sai aka samu salula.
Wadda ita ba sai babu waya.
Wadda ita babu waya.
Illa dai kamar telefon take.
Illa dai.
Kamar telefon take.
Ita dai kamar telefon take.
Ana bugawa.
Ana bugawa.
A yi magana da kowa.
A yi magana da kowa.
Amma ci gaban da an ka samu.
Amma ci gaban da aka samu.
Shine ba ta liƙe da waya.
Ba ta liƙe da waya.
Shi a halara ta huɗu.
Shine halara ta huɗu.
To yanzu kuma Allah ya kawo muna halara ta biyar.
Yanzu kuma Allah ya kawo mana halara ta biyar.
Sai an ka samu wagga waya da muke da ita yanzu.
Sai an ka samu wagga waya da muke da yanzu.
Wadda kowa na da ita.
Wanda yake kowa na da ita.
Sannan kuma.
Sannan kuma.
Ita a ɗauke da sirrin halara ta biyar.
Ita ɗauke da sirrin halara ta biyar.
Da ya zamana.
Da ya zamana.
Sai ya zamana.
Sai ya zamana.
Dukkan ba ma waya ɗaya ba.
Ba ma waya ɗaya ba.
Dukkanin abubuwa.
Dukkanin abubuwa.
Komi da komi.
Komi da komi.
Ya koma cikinta.
Ya koma cikinta.
Sai ya kasance.
Sai ya kasance.
In kana son ka yi magana da mutum.
Kana son ka yi magana da mutum.
Sai ka yi ta da ita.
Sai ka yi ta da ita.
Kana son ka tura mai wasiƙa.
Kana son ka tura mai wasiƙa.
Sai ka tura mai.
Sai ka tura mai.
In kana son ka yi ɗauka hoto.
Kana son ka yi ɗauka foto.
Ka yi da ita.
Ka yi da ita.
In kana son ka yi bidiyo.
Kana son ka yi bidiyo.
In kana son ka ga labarai.
In kana son ka ga labarai.
Ka yi kallo.
Ka yi kallo.
Duk kowane irin tajalli.
Duk kowane irin tajalli dai.
Kaka so ka yi.
Kaka son ka yi.
Duk sun dawo cikinta.
Duk sun dawo nan cikinta.
Saboda ita a ɗauke da sirrin halar kursiya.
Saboda ita ɗauke da sirrin halara na ƙudusiyya.
Saboda wanda a cikin halar kursiya.
Saboda wanda duk a cikin halar ƙudusiyya.
Yana iya tajalli, yana iya tasarrufi.
Yana iya tasarrufi.
Da kowace halara.
Da kowace halara.
Dukkaninsu gaba ɗaya.
Dukkaninsu gabaki ɗaya.
To kamar haka ne.
To kamar haka ne.
Dan halar kursiya.
Dan halar ƙudusiyya.
Yaka iya yin tasarrufi.
Yake iya tasarrufi.
Da dukkanin sauran halarorin da sun gabata.
Da dukkanin halarorin da sun ka gabata.
Kuma alhamdulillah.
Kuma alhamdulillahi.
Shehu yana da maye-mayen mazaje.
Shehu na da manyan-manyan mazaje.
A cikin halaratai.
A cikin halaratai.
Waɗanda ka tasarrufi.
Waɗanda ga tasarrufi.
Ko kuma waɗanda ka iya tasarrufi.
Ko waɗanda ga iya tasarrufi.
A cikin kowace halara.
A cikin kowace halara.
Kowane lokaci.
Kowane lokaci.
To saboda haka.
Saboda haka.
Sai mu ƙara himma.
Shehu ya ce sai mu ƙara himma.
Kuma har yanzu.
Kuma har yanzu.
Abinda aka kira kenan.
Abinda ake kira kenan.
Ga jama'a.
Da jama'a.
Su nemi Allah.
Su nemi Allah.
Kuma su nemi sirrin Allah.
Kuma su nemi sirrin Allah.
Kuma su nemi sirrin wannan halara ta kursiya.
Kuma su nemi sirrin wannan halara ta kursiya.
In sun ka same shi.
Idan sun ka same shi.
Insha Allah.
To insha Allahu.
Sun yi babban arziki.
Sun yi babban arziki.
Duniya da lahira.
Duniya da lahira.
To Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
To Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Allah ya ƙara mana fatahi.
Allah ya ƙara mana fatahi.
Da ma'arifa.
Da ma'arifa.
Tashi.
Tashi.
Duniya da lahira.
Duniya da lahira.
Kuma bakin mu Allah ya saka musu da alheri.
Kuma bakin mu Allah ya saka musu da alkhairi.
Kuma Allah ya maishe su gidajen su lafiya.
Kuma Allah ya maishe su gidajensu lafiya.
Kuma Allah ya biya musu dukkanin bukatunsu.
Kuma Allah ya biya musu dukkanin bukatotinsu.
Zahiran wa baɗinan.
Zahiran wa baɗinan.
Muna godiya, Allah ya saka.
Shehu na godiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Cika da Fatiha da salatul
A cika da Fatiha da salatul Fatiha da Qudusiyya. Alhamdulillah.